Wasannin da suka rage wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona guda shida ne yanzu haka, inda Barcelona za ta buga da Mallorca a gida ranar 22 ga watan Afrilu, sai kuma wasan Barcelona da Valladolid a waje a ranar 3 ga watan Mayu mai zuwa, sai kuma wasan Real Madrid da Barcelona a wasan gida da Barca za ta buga ranar 11 ga watan Mayu, sai kuma wasan 14 ga watan Mayu wanda Espanyol da Barca za su ɓarje gumi a gidan Espanyol. Sai 18 ga watan Mayu wanda Barcelona za ta ɓarje gumi da Villarreal a gida, yayin da wasan ƙarshe, wasa na shida, shine wasan Barcelona da Athletic Bilbao a waje inda za a buga shi 25 ga wata. Matsayin Barcelona a La Liga a halin yanzu 20 ga watan Afrilu na 2025. Barcelona tana kan mataki na ɗaya da maki 73 bayan wasa 32, yayin da Real Madrid ke biye mata da maki 26 amma da wasa ɗaya a hannu, saboda haka akwai tazarar maki 7 a tsakaninsu. Shin yaushe Barca za ta lashe gasar? Idan Barca ta ci wasanninta gabaki ɗaya ko kuma Real Madrid ta yi rashin nasara a wasanninta masu zuwa, za su iya lashe La Liga kafin ranar ƙarshe. Idan kuma a wasan El Clasico ne da za a buga a ranar 11 ga watan Mayu na 2025 da Real Madrid. Wannan wasa yana da matuƙar muhimmanci. Idan Barca ta ci wannan wasa, tazara za ta kai maki 10, kuma hakan zai iya tabbatar da Barcelona sun lashe kofin kafin ƙarshen watan Mayun nan da muke fuskanta. Duk da haka, hakan zai dogara da yadda Real Madrid za ta buga sauran wasanninta. A taƙaice dai, idan Barca ta ci wasanni uku a cikin shida kuma Real Madrid ta rasa maki a ko'ina, akwai yiwuwar su lashe gasar kafin wasan ƙarshe da Bilbao.